Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Gudu take bata san inda take jefa ƙafarta ba, ta yi karo da wani abu da bata san ko menene ba. Ta yi baya ta sake ci gaba da gudu tana waiwaye. Ta kumburki ta ji, ta yi baya sannan ta gane ta hau tsakiyar titi ne. Mai mota ya leƙo ya auna mata zagi. Ke kina hauka ne? Ta tsaya tsaf a gefen hanya tana ta haki, bata ko kalli inda yake ba, yana ta mita wai za ta ja mishi bala'i. Ita kan bata ma fahimci abin da yake cewa bata dubi wayarta da take makale a hannunta, ta haɗe da 'yan kuɗinta ₦50 har lokacin suna hannunta. Ruɗewa bata sa tayar da ko kuɗin ba, ta sauke ajiyar zuciya sannan ta soma tsayar da ɗan a daidaita sahu. Ta yi sa'a ya tsaya, inda ta ce da shi ya kai ta Hotoro, inda ta nufi gidansu kai tsaye. Tana shiga, Umma na wanke-wanken kayan Umar, tana ganin ta ta zara hannunta cikin ruwan da take wanki. A razana ta ce, "Lafiya Amira, mai ya faru?" Sai a lokacin ta yi nadamar zuwan ta gidan ganin halin da ummanta ta shiga da ganinta. "Umma, lafiya kalau." "To me ya kawo ki? Salon ki ja mu magana, kada ki zauna, ki koma kawai." Muryar Umar har ta soma rawa saboda tashin hankali. Amira kuwa gwiwoyinta suka ƙara yin sanyi, ta kasa tsayuwa ta durƙusa akan gwiwoyinta. "Umma, kina gudun zama tare da ni? Waye kuma zai yi farin cikin zama da ni a halin da nake ciki? Alhalin kaddara ce ta faɗa min ba da san raina ba. Umma, kin fi kowa sanin halina. Tunda kina kyamata Umma, ban cancanci zama da kowa ba a cikin faɗin duniyan nan. Ina roƙon Allah ya ɗauki raina kafin na fitar muku da abin." Raunin da muryarta ta yi yana ta ƙarasa abin da take shirin ƙoƙarin faɗa, inda ummanta ta katse ta da cewa, "Kin ga, tashi mu shiga daga ciki, kakkanan ki su zo su ga kina kuka." Amira ta kasa miƙewa, umman su da kanta ta sa hannu ta ɗago ta suka nufa cikin uwar ɗaki. Amira na kuka, zuciyar umma na daɗa ɗaci. Ta yi ajiyar zuciya inda ta ce, "Amira, na fi kowa sanin halinki. Abin da yasa na ce ki koma can shine na ga zuwan naki ba na shiri bane ba, kuma na ce kada ki faɗa musu na san komai ko ma menene, gara ki zauna a can a wajen su, tunda ta inda aka hau ta nan ake sauka, yanda suka tafka su za su warware da kansu, tunda ai na ga basu faɗa babanki ba bare ya sani." Amira da ke sauraron mahaifiyar tata ta ɗan fahimci wani abu da ta ji cikin ranta, har ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta so ba wa umman su labarin matakin da Sajiya kaka suka ɗauka da kuma yadda ita ma ta gudo ga mamakinta. Hawaye ne suka fara saukowa daga idan mahaifiyarta, inda ta soma shashshekar kuka ta hanyar ce mata, "Yanzu ba za su yi tunanin halin da za ki iya kasancewa a ciki ba, amma abin da suka yi gaskiya ba su kyauta ba. Gaskiya ban ji daɗin wannan abu ba ko alama. Kada ya yarda ki zubar da ciki Amira, dan abin da zai faru na surutun jama'a. Ba ma haka ba, gara a ce kin ji kunyar duniya da a ce kin ji ta lahira, saboda zunubin fitar da rai ne. Ko alama kada ki yarda ki zubar da ciki Amira. Sai dai mu ce tsakaninmu da wannan mutumin da ya aikata miki haka, Allah ya isa." Sai miƙe ta fita ba jimawa sai ga ta da wani plate. Amira ta buɗe cikin hanzari domin yunwa ke cikinta. Tuwon shinkafa ne miyar zogale. Ta ci sosai ta sha ruwa, sannan ta miƙe da cewa, "Umma, bara in je yanzu, na san suna nan suna nema na." Mahaifiyarta ta ƙara da cewa, "To ki yi sauri, kada kuma su tafi yawon neman ki." Ta fito da 500 daga jakarta ta ce, "Gashi nan, ki je ki shiga mota." Amira na zuwa ƙofar gidan ta hango Hajiya Kaka da Hajiya Atine tsaya a ƙofar gidan. Hajiya Atine ce ta soma ganinta, yayin da Hajiya Kaka ke kallon.
Ƙofar gidan Hajiya Atine ta dafa Hajiya Kaka da cewa, "Kin ga ja'irar yarinyar nan ta dawo." Wani irin kallo Hajiya Kaka ta watso mata kamar idan ta zai faɗo, inda ita kuma Amira ta ce a zuciyarta, "Kai, wannan tsohuwar da rigima take." A zuciya ta faɗa, a zahiri kuma dariya ta. Ai kuwa tana shigowa soran gidan, Hajiya Kaka ta ɗumama mata wani dundu a baya wanda har sai da ya sa abin da ke cikin ta ya yamutse. A zahiri kuma ta ce, "Wayo Allah na." A dukula ta shiga gidan ta zauna akan turmi tana mai da numfashi. Hajiya Kaka ta ce, "Ki ji ni da yarinyar nan, yarinyar banza kawai. Wato ma kin mai da mutane sa'annin ki ko? Kina ganin mu kika ma soma dariya dan tsaba baki da mutunci da baki da kunya ko? To wallahi ki shiga hankalinki. To bara na gaya miki, wallahi ko kin ki ko kin so sai an fidda abun banza an watsar a bola. Ba dai a gidan nan ba, na rantsi da Allah." Ita ma sai ta zube a bakin ƙofar ɗakin tana shashsheka tare da kuka. Amira kwatin da ta zauna ta dinga jin wani zafi a ƙashin bayanta, ji take kaman bayan nata zai balle. Sai da ta gajiya Kaka na kuka sannan ta tsagaita da nata kukan, inda ta ce, "Ni dan Allah Hajiya Kaka ki daina kuka, duk ba ke ka janyo min wannan masifar ba." Hajiya Kaka ta ɗago a fusace da cewa, "Munafuka, ni na janyo miki? Ni na ce ki bashi kanki, fitsararriyar yarinya kawai." Amira cikin murya kuka take cewa, "To Hajiya Kaka, ga mari ga tsinka jaka, da me zan ji? Wallahi Allah idan aka matsa min akan zubar da cikin nan, wallahi zan kai ƙara ni ma kwato min yanci na. Wai dan Allah ya kuke son na yi ne?" Sai ta sake kuka, ta yi amfani da hakan ne domin 'yar barazana. Nan fa dukkansu suka waro ido waje cike da mamakin kalamanta. Hajiya Kaka da ke kuka ta daina kukan, inda ta soma cewa, "Kin ga 'yan nan, cikin nan naki ba zai gadar min da ciwon zuciya ba na mutu. Ki wa 'ya'yana asara, ki koma can gidan naku." Amira ta sake harzuka inda ta ce, "Ke ce kika kai ni kaka, ke dace ki ɗauki haƙuri da ni ba iyayena ba. Kuma wallahi idan kin ga na bar gidan nan bo hisba zani, da ni ba zan zubar da ciki ba. Haba Hajiya Kaka, ba kya tunanin halin da zan shiga wajen zubar da cikin nan?" Za ta yi magana Hajiya Atine ta kasa cewa komai, sai ta ce, "Ki shiru Hajiya, mu bar yarinyar nan, kada mu dinga tanki tanka da ita." "To ai na ga so take ta watsa mana ƙasa a ido." Hajiya Atine ta tafi maganar da cewa, "To ai ta fi mu gaskiya, tunda kin ga ai ta ga gawa, kuma na tabbata ita ta gani ta tsorata har take kirarin ta kai mu ƙara." Hajiya Kaka ta waro ido, ba dai ɗiyar wannan matar ba mai koren hijabi, ta ce wa Hajiya Atine, yayin da Hajiya Atine ta ce da ita, "Ita mana, lokacin da nake zagayen neman Amira na ga gawar an fito da ita ta wata ƙofar ta daban, ba wacce muka shigo ba." Hajiya Kaka ta ɗauki salati, jikin Amira har rawa yake yi jin wacce ta ce ta gudu ɗin nan tamu. Ta miƙe kawai tana salati tana ba su labarin yadda aka yi ta gudu. Suna cikin tattaunawa suka ji sallama daga soro. Hajiya Atine ta amsa, wani yaro shigo da ƙaton kwali ya ajiye na gaida su ciki ciki, suka amsa masa kamar wasu masu ciwon baki. Amira kuwa ko amsawa bata yi ba, ta ɗauke kanta. Sun shaida yaron malam ne da yake aikowa, ya ce wai gashi in ji malam. Ba wanda ya sake iya magana haka, ba wanda ya iya buɗe kwalin nan, suka bar shi a tsakar gidan. Nuruddin ya fita zuciyarsa na yi masa tsananin zafi da kunci na rashin samun nutsuwa a cikin gidansa. Lokuta da dama in ya fita ya fi jin daɗi a madadin zaman da yake yi a gida, domin ya riga ya san bai yi sa'ar aure ba, sai dai irin son Bahijji da yake baya taɓa tunanin zai iya yin wata rayuwa ba tare da ita ba. Ya san a yau ba ƙaramin adashin masifa ya zuba ba, tunda bai yi wa mahaifinta yadda take so ba, sai dai har gobe ita kan bata iya yadda yake so ba, duk da yana matsayin mijinta. Ta fi kowa sani ya kai matuƙar buƙatar ta, amma ta ɗauki wani abu mara tushe ta ɗora a kanta. Ta ki amsa kiransa. Ya girgiza kai na takaici da tausayin kanshi, ya ja dogon tsaki mai sauti inda ya ce, "Mata na da wuyar sha'ani." Ya yi furucin asarari daidai lokacin da yake ƙoƙarin sallama. Tsohuwa mai yi wa hajiyarsa aiki amsa tana cewa, "Alhaji ne, barka da zuwa." Ta saba ana amsa mata cikin fara'a har ya tambaye ta wasu al'amura, amma yau daga lafiya bai ɗora wata kalma, ga alamun damuwa nan shimfiɗa a fuskarsa. "Allah ya kyauta," ta faɗa a zuciyarta, ta ci gaba da aikinta. Umma suna zaune akan darduma da carbi a hannunta, da alama bata jima da yin sallah ba. Ta ɗora idanunta a kansa tana karantar zuciyarsa. Ya soma gaishe ta, ta ce, "Lafiya dai ko Nura? Na ganka dukka wani ya matsi." Yayi murmushi da Cewa,
Ba komai hajiya, akwai wani abu ne na ci a gidan nan?
A'a, ba daga gidanka kake ba? Ya miƙe akan kujera ta cewa,
Sammako ne na fito daga gidan, daga nan kuma na wuce sabon gidana, sai kawai na yi nan.
Ya shimfiɗa mata ƙarya, baya son ummanta ta fuskanci akwai saɓani a tsakaninsa da Bahijja. Ya dai san kalma ɗaya ce za ta gaya masa ya dinga haƙuri, shi kuma ya san yana yi, bai kuma gane kalar haƙurin da ake nufi yayi da Bahijja ba. Suna haka ne tsohuwa ta yi sallama, sannan ya ɗaga kai daga tunanin da ya lula, ta ajiye masa wainar shinkafa miyar agushi da ta ji zallar tsokar naman kaza. Ya buɗe ɗayan flas ɗin, kunun tsamiya ne wanda ya ji kayan ƙamshi har tururi yake yi, ya yi hamdala. Tsohuwa ta kawo masa ruwan hannu ya wanke, sannan ya yi bismillah ya soma ci. Hajiyarsa kuwa ta ci gaba da askar ɗinta na rana, tana kallonsa da tausayi na tsakanin ɗa da mahaifiya. A yau da Nura yake daɗa samun buɗi ta kowane farin cikin harkokinsa, ya dace a ce ya faka samun kwanciyar hankali har ya ƙiban nan ta masu wadata, amma ko da yaushe ka kalli fuskarsa akwai damuwa. Lallai ne yana cikin tashin hankali da ya kamata ya samu abokin shawara don samun mafita. Sai da ta ga ya wanke hannunsa sannan ta ce, Nura, na san halinka gaskiya, ko makaho ya shafa ka ya san baka cikin kwanciyar hankali, bare kuma a taka gidanka. Ga kuma wanda ya san halinka ya san kana cikin matsala, amma abin da nake so da kai, ka dinga haƙuri da irin yanayin matarka, kana koyar da ita irin abubuwan da take so cikin nutsuwa har ta iya. Ka daina sawa kanka damuwar da za ta haddasa maka ciwo. Ni ina kallon halaccin da mahaifinta ya yi maka ne, da tuni maganar ta a gidanka ta zama tarihi, amma a girma da mutunci da halaccin da mahaifinta ya yi maka ya fi ƙarfin ka wulaƙanta masa ya. Ko ka rabu da ita bayan kaya arziki, ka jure, komai yayi farko yana da ƙarshe. Ina mai tabbatar maka da in har baka zalunce ta ba, to da kanta za ta gane kuskurenta ta gyara. Hajiya ta yi shiru tana kallonsa, ya sake yin ajiyar zuciya, wani abu ya taso ya tsaya iya makoshinsa. Yaushe bai za ta gyara? Shekaru 5 da aure bata ɗauki hanyar gyara ba. A zuciyarsa yake wannan tunani, a zahiri kuma ya yi shiru saboda abin da ya taso masa ba zai bar shi ya iya magana ba. Yana jin hajiya na ta yi masa bayanin yadda zai yi ya cire damuwa daga ransa, amma shi ya yi nisa cikin tunani yadda za a yi Bahijja ta gane wannan fa shi kenan zaman lafiyar su zai daure, amma ta ina za ta fahimci haka? Haƙuri dai za ka ƙara yi, komai yayi farko yana da ƙarshe. Muryar ummansa ya ji tana nana ta masa, kayi shiru, ina ta magana ni kaɗai. Nura ya ce,
To umma, lamarin ne sai dai an haɗa da addu'a. Duk abin da take mani sai ina garin ne, duk damuwar da nake sai ina garin ne. In na bar garin bana zama da irin wannan damuwar.
Ya yanke maganar dan ya san ba za ta fahimci damuwar da yake ciki ba, muddin zamansa zai ci gaba da tafiya haka shi da kwanciyar hankali haihata haihata, domin kowane auren mai ba zai rabu da matsalar ba, tunda zuciyarsa na matuƙar son Bahijja, fushinta kaɗai ke sanyawa ya ji duk duniya babu abin da yake mishi daɗi. A ganin shi ƙarin aure tamkar ƙaruwar matsalar shi ce, babu wata mace a gabansa, Bahijja ce kaɗai farin cikin rayuwarsa. Har da fahimtar hakan yasa take gara shi kamar ƙwallo. Shi kan ba shi da wani matakin da zai ɗauka da ya wuce haƙuri, ya yarda da ƙaddarar rayuwarsa ce rashin biyayyar Bahijja a gare shi, ya zama dole ya jure. Lokacin da ya ɗauki hanyar ofis ɗinsa yake raya haka a cikin ranshi, yana zuwa ofis yana cika ayyuka, tunanin bai da sanya lallashe ta ya cika zuciyarsa dan ya kasa jurewa, har sai da ya samu kaɗaicewa ofis ɗin ya kira wayarta yayin da yake zaune akan kujerarsa tana ɗan juyawa da shi. Ya lamshe idanuwa yana jin zuwan kiran da ya buga wayarsa, fatansa ya ji muryar matarsa. Yana jin kiran har ya katse bata ɗauka ba, ya yi murmushi ya gyara zama inda ya ce,
Kai, mata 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 sai da lallashi.
Ya sake danna kiran. Bahijja da ke zaune ta kalli wayar ta ja dogon tsaki. Ashir da ke gefenta ya dube ta da cewa, Nan fa ta ce da shi, ɗauki ka ce bana kusa.
Anta, ana kiran.
Maimakon Nuruddin ya ji muryarta, sai ya ji muryar wani namiji. Sai ya ji wani abu ya soki zuciyarsa har sai da ya gimtsa fuskar daga murmushin da yake.
Waye? Ba ta wayar.
Jin muryarsa ya gane Alhaji Nura ne, da hannu take gwada masa alamar bata nan ta ɗauki kai, don haka ya ce, Nura ya ajiye wayar kawai da tunanin ba zai saurara mata ba, dole ya rarrashe ta idan ya koma gida.
Ba ta kusa.
Na fa tura mata text na ban haƙuri har guda uku, sannan ya sake kiranta, nan ma bata ɗaga ba. Ƙarshe ma sai ta kashe wayar gaba ɗaya. Ga wankin hula na neman kai shi dare, sai ya miƙe ya kalli ofis ɗinsa, yana fitowa ya yi kicibus da kayan da ya ce a fito masa da su, ba su aka fito masa da su ba. Ya tsaya a kai, aka mai da waɗancan sto, aka fitar da waɗanda yake so, aka haɗa su a shagon don tallata su ga masu siye. Aikin da ya raina ya kai shi har duhun magaraba, amma kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin har an samu mai siyan set biyu. Duk ran da ya shirya wajen sai kaga ya sake fitowa sosai kamar a ƙasashen ƙetare. Su da kansu yaran sun san aikin oga na daban ne, shi kaɗai yake da wannan baiwar. A daren tare da yaransa suka yi sallan magariba, sannan ya yi harama zuwa gidansa, zuciyarsa cike da son kasancewa da Bahijja cikin farin ciki. Dan haka ya tsaya yi mata siyayya, ya yi sallama gidan shiru, da alama almajiranta ba su daɗe da fita ba, tunda ya ga robobinsa a yashi a tsakar gidan da tarkacen sharar abinci da suka ci. Duk da bai ji ta amsa sallamar ba, yana zargin tana ciki, mai yiwuwa bata ji shi ba. Ya ɗaga labulen ƙofar, ga mamakinsa tana zaune a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin tana kallo, ko ɗaga kai bata yi ba ta dube shi, bare ya sa ran za ta amsa sallamar. Duk da sanyin esin da ke fulo ɗin bai hana su jin wani irin warin ƙarnin kifi ba. Ya dubi takardun da yake yashi a falon, bai wuce takardun kifi ba ne. Ƙarni ko ya ƙara da dukar hancinsa, da ƙyar ya iya jurewa ya ce,
"Ki min abinci na, na gaji wallahi."
Ya faɗa a taƙaice, ya saki labulen ya juya, ba zai iya shiga ya zauna ba kamar yadda ya shirya zai ɗan rarrashi Bahijja. Ita kam tana jin shi ko motsawa ba ta yi ba daga inda take, sai da ta tabbatar da ya fita sannan ta bi bayansa da wani irin muguwar harara ta ja tsaki. A ɗaki ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin, ya janyo leda da yi wa Bahijja siyayya, ya firfito da su shadda da turaruka, sai gashasshiyar kaza, kek da ice cream ɗin da ya san ta fi so. Ya ɗora da kakkiyar shaddar akan cinyarsa yana shafawa, domin shi mutum ne mai son sanya sutura, shi yasa yake son kyautar sutura don kyautatawa. Ɗinkin da ya dace a yi mata yake tunawa yayin da yake zaman jiran shigowarta. Sallamar wani yaro ya ji daga bakin ƙofa, cikin tsawa ya ce, Bai fiye son yaran na shigowa ko da ƙofar ɗakin shi ba.
"Waye?"
Yaron kuwa daga ɗaya ɓangaren ya ce, Ya ce, Yaron ya sake yin sallama, ya shigo ɗauke da abincin a cikin food flask.
"Cewa aka yi na kawo maka." "To shigo."
An ɗora faranti akan plate ɗin ya ajiye a gabansa.
"Ka ce mata ta zo."
Ya faɗa wa yaron lokacin da ya kai hannu ya buɗe flask ɗin. Yaron ya ce, Ya fita.
"To."
Nura ya mayar da murfin ya rufe ba ta da ya shirya yin hakan ba, ko da gani da ido abincin ba zai yi wani ɗanɗano ba. Ta fadikar shinkafa ce har ta soma baki saboda kamawa da ta yi, ga ƙauri yana tashi. Na fa jingina bayansa jikin kujera, cikin sa ya tushe da takaici na rashin zuwan Bahijja. Ya janyo da kek ɗin da ya shigo da shi, ya soma cin naman kazar da yogurt mai sanyi. A zahiri ya gaji da irin wannan ciye-ciyen abincin, domin abinci yake son ya sa wa cikinsa ba irin waɗannan abubuwan ba. Ta wani ɓangaren kuma gara su da wannan sandararriyar ta fadukar shinkafar, domin ya san har da san jiki da nacin kallo ke sawa girkin Bahijja kusan koyaushe a ƙona yake. Duk ranar da ta tsaya kan girkin ta har santi yake zubawa, babu zancen rashin iyawa. Tabbas kallon nan da mutane ke taruwa suna yi a gidansa shi ke jawo matsalolin da ke samu da Bahijja. To ta ya zai yi raba ta da su? Yana yi wa kansa wannan tambayar. Amma duk wani mataki da ya ɗauka baya yin wani tasiri, tunda ba za ta ɗauki abin da yake so ba. Ran shi ya so sa ainin, wato tana son nuna wa yaron ba a bakin komai yake ba, duk da ya aika kiranta ta manta da shi. Nan fa ya ja dogon tsaki cikin ɓacin rai, ya miƙe ya fita zuwa masallaci, ya yi sallar isha'i, daga nan ya wuce gidan abokinsa. Bai shigo gidan ba sai misalin ƙarfe 11 na dare. Lokacin yake da tabbacin 'yan fadar tata sun watsi, ita ɗin ma shi take jira. Wannan ne dalilin da ya sa ta kasa rintsawa saboda takaici da baƙin cikin abin da ya yi wa mahaifinta. A yau gashi ya shigo gidan ya yi kiranta, ta ƙi zuwa dan ta nuna masa fushinta, amma ya ƙi binta da lallami kamar yadda ya saba. Sai ma ya fice ba tare da ya ko dubi inda take ba, sai kuma yanzu ya dawo gidan ya koma ya wuce nashi ɗakin. Nan ta sake jin wani abu ya tsaya mata a wuya, fushinta ya daɗa tsananta. Nan ta kwanta akan kujera, zuciyarta na saƙa mata abubuwa da dama wanda ta ma rasa abin da za ta yi ta huce. A ɓangaren Nura kuwa shi ya mamanta. A ɓangaren Nura kuwa gajiya ce ta tambaye shi, Ya nufi kan bedroom ɗinsa ya karkaɗa gadonsa kamar yadda ya saba. Ko kayan bacci bai iya canzawa ba, yana ji zuciyarsa babu daɗi. Hakan ya sa shi jin duk duniyar ta yi masa kunci, har yake jin iwar yin komai kamar mai jin sanyi. Ya takure a waje guda, gashi baccin da yake ji ya ƙaurace wa idanunsa. Tunani kawai yake yi a cikin ransa yanda zai warware matsalar gidansa, yanda ta ji shiru Nura bai shigo ɗakinta ba, ya tabbatar mata da ya ɗauki matakin yin fushi da ita. Lallai Nura ya mai da ni wata wawuya. Ta miƙe tana zagaye ɗakin, daga ƙarshe ta ɗauki matakin ci gaba da share shi ita ma, tun da hakan ya zaɓa. Ta dai sai yanzu haka Nura ya samu wata ne wadda ta fita, shi yasa har yake iya share ta. Ta miƙe zumbur kamar wacce aka tsikara, sanye take da doguwar rigar bacci, sai ta ɗauki zani ta ɗaura a ƙirjinta, sannan ta fito. Lokacin har bacci ya soma ɗaukar shi, ta afka masa da cewa, "Kai Nura, Nura, kai!" Ya ji kiran kamar a mafarki. "Kai Nura!" ta faɗa haɗe da dukan ƙafar shi. Ya miƙe a razane, ganin ta tsaya a kansa ya sa ya juya mata baya da nufin ya koma barcinsa. "Wani irin wulaƙanci ne wannan, Nura? Ina maka magana kana juya min baya?" Jin kalamanta ya sa ya ɗan juyo, idanuwansa sun yi masa nauyi, ya ce, "Au, kana nufin neman wani abu ne ya kawo ni wajenka?
Me kike buƙata?
Shi yasa kake min haka?" Juyawa ya ƙara yi ba tare da ya magana ba. Dan abin da ya gani a idanta tsabar rigima ce fal, idan ya biye mata suna iya kwana a zaune. "Dole ka juya, amma bara in gaya maka. Ni na fi ƙarfin wulaƙancinka, ko da ka kai ɗan ƙaruna a tarin dukiya ko a jikina, tunda har yanzu baka daina cin dukiyar mahaifina ba, butulu wanda bai san alkhairi ba da yake ɗaga malam hanci. Ai ka san ba gidanka ya shigo ba, gidansa ne, bare ka ji da kanka. Dama ya matsiyaci bai iya samun arziki ba sai wulaƙanci, banza kawai fara shiga." A da ya niyyar yi mata shiru, amma kalamanta da suke ta shiga kunnuwansa suna masa feshin takaici. Bai san lokacin da ya miƙe zaune ba a lokacin da ya ji kalamanta na ƙarshe cewa matsiyaci.
Ke!
Ya faɗa da ƙarfi, ya nuna ta da yatsa, sannan ya tsaya a gabanta.
Na fi ƙarfin ki kira da matsiyaci, tunda mahaifin naki da ya ganni ba tsirara ya ganni ba, kuma ban rasa gidan kwana ba, dan ba zai yi ki tsaya kina mun rashin mutunci ba, in tsaya ina kalle ki ba tare na ɗauki wani hukunci ba, dan kawai saboda na aure ko in ce ya bani ki. Matsiyaci shi ke ci da haram, ya sha da haram, ba shi da halaliyar kansa. Kina ji na ko? Saboda haka ki kiyaye bakinki, in ba haka ba zan bankaɗo miki kuskuren kalamanki.
Kaga malam, yau ko ni ko kai a gidan nan. Bai yi aune ba sai ya ji ta shaƙo masa wuyan riga, inda ta ce, "Wallahi ban auri mijin da zai zaga min mahaifi ba in zauna da shi. Wallahi sai ka sake ni, sai ka sake ni yanzu yanzun nan." Ya kalli hannun wuyansa, ya kalle ta, ta rufe ido tana zazzago masa ruwan bala'i da rashin mutunci, wasu kalmomin ma baya fahimtar su.
To saka min wuyan riga.
Ta ce da shi. "Na ƙi da sake ka, sai ka sake ni." Zuciyarsa ta sake harzuka, jikinsa har rawa yake yi, ya sake cewa, Nan fa ta ce da shi, "Wallahi ba su sake ka ba."
Ki sake ni na ce.
Kafin ta karasa ya wanke fuskarta da wani wulakantaccen mari guda biyu, inda ta ɗimauce a gigice saboda azaba, amma bakinta bai mutu ba kuma bata sake shi ba. Da kanshi ya ɓamɓara hannuwanta, ya haɗa hannuwanta biyu ya tura ta har zuwa bakin ƙofa, sannan ya kullo ƙofarsa, ya sa mukulli yana haki, ya ƙaro fanka, ya zube akan kujera. Har lokacin jikinsa tsuma yake yi. Ba mari bi kaɗai hannun shi yake sanyi mata ba, dukan jikata ya soye mata, zuciyarsa ce kaɗai ke tursasa shi, ya sa jikin shi tsuma. Tsawon minti 5 ya ji ta tana ta dukan ƙofar ɗakin, tana zage-zage kamar hauka sabon kamu. Cikin zuciyarsa yake rayawa, ko da da gold aka gina gidan, daga yau ya bar kwana a cikinsa. Daga ƙarshe dai haƙura ta yi, ta bar wajen. Shi kuwa alwala yayi, yi sallah raka'a huɗu, wanda a cikinsa ya karanta Yasin da Suratul Baƙara. Tsawon lokaci ya ɗauka yana addu'a tare da karatun Alƙur'ani don neman kariya da tsari wajen Ubangiji Allah. Sannan bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Ita kwan Bahijja a gefe guda, wurdin da babanta ya aiko mata da shi yau ta ɗauko don ta soma ja. Ba ta yi wani nisa ba, wani baƙin hayaƙi ya bayyana a gabanta. Ba ta wani tsoro ba, domin da yawan lokuta idan aikin gaggawa take buƙata irinsa take yi. Ta soma faɗar wasu maganganu tana kiran sunan Nura. Sai da ta yi sau wani adadi sannan ta faɗi buƙatu na mallakar zuciyar Nura da hana shi raɓar duk wata mace sai ita kaɗai. Daidai lokacin Nura na barci.
Amma ko mugun mafarki bai yi ba, saboda yana yawan yin addu'o'in neman kariya, musamman na safa da maraici, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu dare da rana. Tana kammalawa ta haɗa kayanta cikin jaka tsaf da nufin tafiya gidansu ta kai ƙarashi wajen malam ɗin. Haka Nura bayan ya dawo daga masallaci ya haɗa kayan sawarsa tsaf cikin jakunkuna. Niyyarsa idan ya bar gidan ya bar shi kenan. Yana gamawa ya ɗan kishingiɗa, barci ya ɗauke shi. Bai tashi farkawa ba sai ƙarfe 9:30 na safe. Bai fito ba sai da ya wanka ya shirya tsaf. Yana fitowa ya ga ƙofar ɗakinta a kulle, ya yi tsammanin hakan tunda bai ji motsinta da safe ba. Ya fito da jakunkunan kayansa ya jibge wasu a bayan motarsa, wasu a kujerar baya, ya ɗauki hanyar sabon gidansa tare da mai gadi. Suka fito da kayan suka shiga da su ɗakinsa na gidan, wanda ya ƙawata shi da abubuwan more rayuwa. Duk wanda ya yarda ya shiga gidan sai ya yaba da kyau da tsarinsa. Haka komai na gidan, mafi yawancin kayan ginin zuwa abin da ya zuba a cikinsa, duk daga waje aka shigo da su. Komai nashi abin ƙayatarwa ne. Abin da ba a kammala ba kaɗai yanzu fentin waje, shimfiɗar tarazan harabar gidan. Shi ma ɗin dandai kawai kafa hujja bai gama gidan ba ne kafin lokacin da yake ganin kan Bahijja zai waye ta amince masa su shimfiɗa irin rayuwar da yake buri a gidan. Dan ya san in har za a ci gaba da tafiya a yanda ake, to fa watanni 2 kacal za su yi ta mai da gidan abin kyama, duk da yanda yake ɗauke da kaya masu daraja.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai farin jini mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Isis Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment a wannan shafi.